Binciken masana ya bayyana ƙasar Rasha da China a matsayin waɗansu turaku guda biyu wanda ka iya kare birnin Tehran, ma'ana ƙasar Iran, daga dukkanin tasirin takunkuman karya tattalin arziki wanda Majalisar Ɗinkin Duniya tare da ƙasashen Tarayyar Turai suka ayyana dawowarsa akan ƙasar ta Iran. An bayyana cewa a yayin da ƙasar Rasha ke riƙe da shugabancin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, ita kuma ƙasar China ta kasance babbar attajira, ma'ana mai zuba mafi girman hannun jari. Ana sa ran tarayyar waɗannan ƙasashe guda biyu da ƙasar Iran zai amfani da ƙasar gurin rage tasirin ƙarfin takunkumin da ya dawo kanta gurin jinkirtawa tare da rashin cimma matsaya a cikin kwamitoci yayin da ake yunƙurin zartar da dawo dukkanin takunkume-takunkuman da ke da matuƙar tasiri akan ƙasar ta Iran. Duk da ƙasar China da kuma Rasha sun soki al'amarin, a halin yanzu kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na ci gaba da gabatar da ƙuduri domin ganin takunkumin ya yi aiki akan ƙasar ta Iran yadda ya kamata. Sai dai a ɓangare guda, masu adawa na fatan cewa ƙasar China da kuma Rasha za su haɗa kai domin yin aiki guri ɗaya, wanda hakan ka iya ragewa ƙasar ta Iran ƙarfin wannan takunkumi. A halin yanzu ƙasar China da Rasha na ganin a jirkinta lokaci ko kuma su gaza ƙin aiwatar da ƙudurin da yake ƙarƙashin Resolution 2231 na Majalisar Ɗinkin Duniya, ko kuma su aiwatar da shi bisa raɗin son ransu, kamar yadda wani masanin siyasa Mahadi Karashians ya wallafa a shafinsa na X. A wata makala wanda wani tsohon jakada, ma'ana wakili na embassy a ƙasar ta Iran, ya bayyana cewa China da Rasha na da rawar da za su iya takawa gurin dakatar da tasirin wannan takunkumi a ƙasar ta Iran. Ya wallafa hakan ne a cikin wata jarida da ake ayyana sunanta da Shag, wanda ya bayyana cewa ƙudurorin da ƙasar ta China ka iya jinkirta wannan takunkumi ko kuma rage tasirinsa sun haɗa da hana aiwatar da ƙudurorin da aka dawo da su tare da toshe hanyoyin takunkumi, daƙile duk wani sabon mataki wanda ake shirin ɗauka. Ahmadi ya bayyana cewa China da kuma Rasha suna da rawar da za su iya takawa gurin jinkirta ko kuma gurin ƙin bayar da haɗin kai, kasancewar ana buƙatar matsaya ta haɗin kan ƙasashe kafin tabbatar da cikar dukkanin ƙudurorin takunkumin, wanda ya bayyana cewa China da Rasha suna da rawar da za su taka gurin daƙile kafuwar wannan takunkumi 100% kamar yadda suka taɓa aiwatarwa a baya a kan ƙasar Koriya ta Arewa. Tsohon jami'in diflomasiyya Nasiruddin Tajuk ya bayyana cewa China da Rasha na da rawar da za su taka a gurin dakatar da wannan amfani na takunkumi, inda ya bayyana cewa China da Rasha na da hanyoyin aiwatarwa a babban kwamitin tsaro na MDD gurin jinkirta ko kuma ɗage aiwatar da wannan takunkumi, ma'ana ɗage yin aikinsa 100% ta ɓangarorinsu. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da ƙasar Iran, Rasha da kuma China suka tura wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar 28 ga watan Satumba, ya bayyana cewa tsarin snapback mechanism na ƙasashen Tarayyar Turai, ma'ana ƙasashen yamma, suka dawo da shi akan ƙasar ta Iran abu ne wanda a gina shi ba bisa ƙa'ida ba, ma'ana ba shi da wani asali ko kuma makama. A cewar jakadar Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya Nazli Banzali, ya bayyana cewa za mu rayu cikin gaskiya guda biyu, kasancewar tarayyar duniya ta sa wa ƙasar Iran takunkumi, amma mu a gare mu babu wani takunkumi da zai yi aiki a kan ƙasar. Masana tattalin arziki sun bayyana cewa Rasha da kuma China za su iya yin amfani gurin daƙile tasirin takunkumin a kan ƙasar Iran ta hanyar zuba jari na kai tsaye. An bayyana cewa Iran da China za su iya buɗe sabon babi a cikin tattalin arziki mace ƙasar China ta amince da zuba jari ta hanyar amfani da kuɗin ƙasarta, ma'ana yuan. Ya bayyana cewa hakan ka iya tabbatar da cewa ƙasar China bata bari takunkumin ya hana aiwatar da ayyukan Belt and Road ba. Sai dai an bayyana cewa wannan fata bai samu karɓuwa a gurin al'umma da yawa ba, yayin da wani mai amfani da dandalin sada zumunta na X ya yi wata wallafa yana cewa Rasha da China ba su amince da zuba jari a ƙasar Iran ba lokacin da ƙasar Amurka kaɗai ke da takunkumi. A halin yanzu kuma Tarayyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta saka takunkumi wanda ƙasashen suka nuna ƙalubale a kansa.